Akwai mai 100,000, akwai mai dubu ɗaruruwa.
Ba ƙaramin farin ciki nake ji ba da ranar da na zo taro irin wannan, na ga jama'a sun taru. Musamman idan na duba lokacin da wannan ƙungiya ta fara da kuma yadda ta zama a yau. Zan iya tunawa lokacin da muka fara aikin gwamnati a early 1990s muka fara wannan ƙungiya, mu mutar muka fara ta. Kuma ikon Allah, kusan duk mu taran nan muna nan, duk suna nan wajen mutum taran nan. Mun fara wannan ƙungiya ne ba da sunan ƙungiya irin wannan ƙungiya ba. Muna tattara ɗan abu ne, in wata ya ƙare muna ɗan tattara wasu abubuwa a matsayin mu na abokanai. In wani daga cikin ya samu ɗan matsala ko na rashi dai ko wani abu, za a tattara sai a bashi. Har muka zo muka fara, idan mun tattara kuɗin mambobinmu, a cikinmu wanda yake da wani buƙata ƙarshen wata sai ce yana so a sai masa kaza ko kaza. Saboda haka ɗan rediyo na ɗan talabijin sai mu siya, sai mu bashi, yana biyan mu a hankali har mu gama biya. A duk tsawon wani lokacin da muke wannan abubuwan, ban ma taɓa tunanin cewa mu ma wannan ƙungiyar rajista ba. Saboda haka mun yi ta harkokinmu na ƙungiya sai da muka wajen shekara 10 sha wani abu muna harkokin nan babu rijista, duk da cewa muna cikin Ministry of Commerce. So daga baya tafiya ta fara tafiya, mutane suka fara shigowa ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi, sai muka ga tunanin cewa ya kamata a wa wannan ƙungiyar ta zama a yi mata rijista. Bayan tattaunawa da aka yi, aka amince a yi mata rijista da sunan Alheri Multipurpose Cooperative Society. Da to sun ke jin a shekarar, gaskiya na manta shekara, amma dai wajen shekara 10 ne daga lokacin da muka fara move mu zuwa wannan lokacin da aka mata rijista. Wani abun alfahari ga shi har Allah ya sa mambobin mu kai mutum 200 da wani abu. Kuma kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, duk abin da muka tara wannan wata yana ƙarewa za mu kashe ne, za mu kuma ba ko kwabo. So zancen ma wani a wani expenses ko wani abu nan duk babu shi. Muna yi ne kawai don mu taimaka wa junanmu. Babu wani riba da ake ci, babu wani abu da ake samu daga ciki. Komai za mu yi kuma outside wani sai dai mu yi daga aljihunmu. Amma har Allah ya sa muka jure, muka jajirce, har Allah ya kawo mu yau. So gaskiya ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Muna wa Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci, muka kuma zama yadda muka zama a yanzu. Akwai abu guda ɗaya wanda nake ganin zan iya cewa kusan abun takaici ne. A cikin mambobin nan namu, kusan lokacin da aka haifi ƙungiyar nan, wannan mutum tara, mutum bakwan tara, har muka kawo wajen mutum 20, akwai waɗanda da su muka fara tafiyar nan. Amma abin takaici shine wasu daga cikinsu har yanzu ɗan 15,000 ɗin da ake baya tattarawa ka ci gajiyar abubuwan da ake ci a ƙungiyar na ya gagare su har yanzu. So ba ƙaramin abin takaici ba ne. Wanda a cikinmu akwai wasu suna, akwai masu kuɗi da yawa, amma ka duba wani kun ta fara tare da shi, amma har yanzu 15,000 da zai bayar ya ci gajiyar ƙungiya ya kasa. So da yawa abin in ya zo mun nake tunani sai daga wai waɗannan ma ya za a yi da su ne. Dan ni an bi tattawa na sha ba da shawara ce kawai a sallame su, saboda gaskiya ba su da amfani. Duk abubuwan da za mu yi a baya na ganin cewa mun tallafo su, mun yi waye, mun yi waye, wallahi duk mun musu, amma abun ya gagara. So da Allah gida ya taimaka mana shawara ya za mu yi da waɗannan mutanen. Dan ni na rasa yadda. A hakikanin gaskiya, duk abin da aka yi, kowa dai yi wa kai ne. Duk abin da kai kan so ina kasa gane cewa to me yasa kai ka ƙi yin abin da ya kamata ka yi. Ko da da naira a ce duk wata za ka ɗauko ₦500 ko 1,000 ka ajiye ko 200 ma, ai da yanzu ka kai inda ka kai. Kuma za mu iya sanin cewa fa idan baka da 15,000 ɗin nan, wannan dividend ɗin da ake bayarwa fa babu kai a ciki. So it means kenan duk wannan shekarun da ake tafiya, duk wannan kuɗin da ake ta rabawa miliyoyi haka, duk ba ta cin wannan moriyar wannan kuɗi. To wani irin abu ne wannan?
To gaskiya ina kira ga wannan mutanen da Allah, da Allah su canza tunani, su dawo kan hanya, musamman da yawa daga cikin mu duk mun kusa ritaya. To ya kamata daga ɗan shekarun da ya rage mana, da Allah a dawo mu ga cewa me za mu iya yi, mu ɗan tara ƙungiyar yadda in mun tashi wata rana za mu yi alfahari cewa ga abin da muka tara da ɗari da kwabo har ya kai inda ya kai. Kuma abun sha'awa, wallahi akwai waɗanda suke dalilin wannan ƙungiya, wasu sun yi gidaje, wasu sun aurar da yara, ba sai ga mutum ya aurar da yarinya ba ƙwaya ɗaya ba, a lokaci sai ya aurar da yara biyu, uku. An yi abun hawa, abubuwa iri-iri, ba abin da ba a yi da ƙungiyar nan. Kuma duk abin da ake kowa yana gani. So da Allah, da Allah mu sake tunani, mu ga ya za mu taimaka junanmu, mu samu mu ma mu zo mu zama mu shigo cikin yan uwa. Abu na ƙarshe shine nake so a sorry, na gaba shine ya za mu yi tana mun yi taro irin wannan na ƙarshe ne a shekara ta 2020. Tun wannan lokacin ba mu ƙara yi ba. Kuma dalilin rashin yi dai ba yau da gobe ce, saboda kowa ya san yadda tattalin arzikin ƙasar gaba ɗaya ke ta fandan-fandan, ya faɗa nan ya taso. To dai duk da haka dai Allah yana tare da mu, kuma ya sa ba ma samun faɗuwa daga duk harkokin da muke da duk shekarun da ake ciki. Ta shekarar da aka yi COVID-19 ɗin nan, mun samu mun fito lafiya. Kawai dai an samu ɗan abin yana ƙasa yana abin nan, amma dai alhamdulillah mun gode Allah a halin da muka samu kanmu. Sannan za mu iya ganin kamar yadda auditor ya faɗa, kuɗin ajiyarmu, ribar da muka samu ta waccan shekara ta ƙaru wannan shekarar da wajen roughly miliyan 1 da wani abu. Wanda idan muka duba yadda harkoki suke faruwa a wannan yanayin da abin da ake ciki, gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Sai mu gode wa Allah. Mun samu riba da ta haura 1 point something million, close to 2 million. So wannan gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. So a ƙarshe ina so na ƙara da kira ga sauran mambobi cewa mu ƙara ƙoƙari wajen ajiyar kuɗin da muke a ƙungiya, saboda mambobi suna ƙaruwa, ya kamata a ce kuɗin ma suna ƙaruwa, zo suna ƙaruwa, amma ya kamata a ce suna ƙaruwa fiye da suke ƙaruwa a yanzu. So ina kira da Allah a jajirce, a ƙara yin saving don a ƙara samun damar haɓaka harkokin ƙungiya tafi yadda ake yi a yanzu. Especially kamar yadda akwai zaman da muka yi na AG, na management meeting, muna ƙoƙari mu ga mun buɗe hanyar samo wa ƙungiyar nan kuɗi daga maimakon da yadda muke yi a yanzu, mu ga mun shiga harkar filaye, especially dai land. Muna tunanin cewa za mu samu fili haka babba a siya, a yayyanka shi da za a sai da mambobi a biya a wani tsawon lokaci mai tsawo, in Allah ya yarda. So duk irin wannan abu ne da yake buƙatar kuɗi, kuma kuɗin nan daga kuɗin da membobi suke tara ake samun shi. So da Allah a ƙara jajircewa wajen kuɗin da ake bayarwa na wata-wata. Sannan kuma wajen loan repayment ɗinmu, kusan dai duk wanda yake ƙungiyar nan ya san cewa akwai duration. Za a baka loan daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ana buƙatar ka gama biyan kuɗin nan. So da Allah, duk wanda aka yi wannan yarjejeniyar da shi, tunda ana yi har a rubuce, ya kamata da Allah ya riƙa ƙoƙari ana biyan wannan kuɗin a yanda ya kamata. Ko dai an samu ɗan tasgaro here and there, ya zamanto dai ba samu serious abin nan default ba.
An sa issue, amma sai dai ba sa figures ɗin ba. Shi ne kuskuren da aka yi, ba za a manta aka ba sa ba, amma duk wanda zai computing da shares ɗinsa zai sa 0.1.5, sai ya times multiply by shares ɗinsa da yake da shi. Shi ne abin da yake.
Da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, lillahi wa rasulihi, muna cike da farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana wannan lokaci da kuma iya jimawarmu da muka yi muna tafe da Wannan ƙungiya. Allah ya sani, watakila da ba don ƙungiyar nan ba ma, haɗuwa da wasu ma za ta yi nauyi. Ni da dama wasu ma sai a wannan taron za mu sake haɗuwa da su, wasu ma ba za su sake ganin su wata shekara, in kuma an samu akasin haka sai ka dai an ɗauki lokaci mai nauyi. Kuma ba ni da na jima a cikinta ba, sababbi ma da suka shigo za su kalli shugabannin tafiyar nan, ba abin da za a ce musu sai dai a ce masa jazakumullahu khairan. Ita wannan kalma a Alƙur'ani take. Idan an ce Allah ya saka da alheri, ba a san iya abin da Allah zai yi a cikin al'amarin ba. To yanda kuma shi ma wannan wani abu ne babba, domin mu ba abin da muke nema sa addu'a. To kuma komai kankantar shugabanci, abin da yake nema addu'a. Ƙasa ta tsinci kanta a cikin wani hali da aka ba wa mutane dama su shiga gidan rediyo. Duk mutumin da yake ƙasar nan bai isa ba. Mutum ko yana so ya magana zai je. To ballantana yanzu ku da aka zo aka ce an kawo mutum ya kawo wani abu nasa. Ya kawo wani abu nasa, ya ji abin faɗuwa aiki, ba san irin kalma kuma da zai faɗa a kan tafiyar tamu ba. Da wayannan abubuwan nake gani a madadin ku gabaki ɗaya ne shugabannin nan godiya, Allah ya saka musu da alheri. Kuma wannan ƙungiya tamu Allah ya inganta ta, ya sa mana albarka a cikinta, a jima ana yi. Bururruka da aka sanya a gaba wanda aka tsatsara ana so a yi su daga wannan karo wannan karo, Allah ya ba mu ikon gudanar da shi. Kuma kamar yadda aka yi magana nan, ya kamata mu yadda basussukan nan da suke kanmu da ta ƙoƙarin ragewa, da ta ƙoƙarin ragewa. Kada mu rinka kallo don ba a yi mana magana ba, wataƙila mutum ba zai bayar ba. Mu biya wannan abu ba don komai ba, saboda irin yau yadda muka tsinci rayuwarmu a ciki. Kuma wataƙila duk wannan abubuwan da muke, gashi yadda yake magana, wataƙila ba mu da record na mutum cewar ma ana bin sa ɗin. To wayannan abubuwan sai su iya haɗa mu da wasu abubuwa da iyalan wasu. Wanda muke ganin mu biya wayannan abubuwa, kuma kowa ya rinka ƙoƙarin saka. Kamar abin da sakatare yake faɗa, wayanda aka fara al'amarin nan da su, mu kyautata wa kanmu. Hangen nan muna ta zama ana ta nuna wa mutane su ba da wasu abubuwan nan. In Allah ya so ya yarda, mutanen da muka ga wasu ba su yi wani abu a ciki ba, kuma mun yi sa ba wanda aka faɗa, za mu sake zama a junanmu, mu ja hankalin junanmu, don Allah kowa ya san yadda za a yi al'amarin nan. Ko da kuwa yanzu yadda muka tsinci kanmu ba a da direct deduction, sai dai kowa mutum ya kawo abinsa da hannunsa. Amma duk da haka za mu yi mutane jan hankali wanda in Allah ya sa da shekara mai zuwa duk wanda yake cikin wayannan mutane 9 zuwa 10 nan da aka fara da su, za a ga abin da za su yi da izinin Allah. Da wannan abin da ke ganin Allah ya saka da alheri, Allah ya mana albarka.
Allah a yi shi a taƙaice saboda lokaci. Ga ba wuta kuma sannan lokacin sallah. Saboda haka kowa da Allah ya tanadi abin da zai abin da taƙaice a yi a gama sai closing.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Kamar yadda na faɗa da farko, suna na Shehu Usman Ahmad Fage. To, a taƙaice abin da nake so in nuna shine cewa su waɗannan shugabanni.
Ni shawarar da nake ba ƙungiya, alhamdulillah, Allah saka shugaban da alkhairi. Suna iya ƙoƙari sosai sosai kamar da kowa ya faɗa. Kuma members kuma muna iya ƙoƙarin mu mu ga cewa mun cika alƙawari. Suna kira da ba su ke ɗan nauyin biya, to Allah su da kuɗi su ma suna biya ba tare da an kai ruwa rana ba. Shawara ta shine akwai ɗan abu da ya zo na zamani, ya kamata a wani abun ɗan zamanantar da shi, musamman harka ta shafi ta internet ko mu ce computer system. Mako har yanzu mu tafiya irin tsarin takarda, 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 to ɗan kawo wani tsari wanda yake zai ɗan zamanantar da abun, wanda wani lokacin ma ba sai ka kira mutane haka ba. Kowa yana son za ku tura masa ga abin da ya samu, ga ribarsa, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Sannan ina ƙara ba da shawara shine a wannan kamata yayi wanda suka zo ɗin nan a create ɗin wani WhatsApp group wanda zai sa in akwai wani information da zai taso kawai da an saka a ciki daga Alheri yake kurin. In an samu ƙarin wani abu daga Alheri yake. In abun daɗi ya zo a ciki za ka gani ka je ka yi wa mutum murna. In kishiyarsa ya zo a shi za ka gani ka jajanta. Kuma za ka san wane wane ashe ɗan ƙungiyar ne. Ɗan uwanka yana ciki baka san yana ciki kuma. Amma an da wani group ɗin Zai taimaka mana sosai gurin sanin juna. Salamu alaikum warahmatullahi.
Iyayensa ya kasa batar da wani, to zai sai ya ɗau wannan hanyar, ko irin wancan ne da ya kasa, sai ya canja hanya kuma addini. Sannan kuma duk abin da yake faruwa, harka ce ta kuɗi, tana da matuƙar shaiɗan ya shigo da wani abu. Saboda haka duk abin da kuka ga zai malam ka zo ka ce kaza, ko kana son kaza, ko ai kaza, ko ai kaza, to gaskiya a tsarinmu da muke yi bamu da wannan, amma ba za mu ce ba za mu yi ma ba, amma kai haƙuri, za mu tambayi malamai, don muna ganin akwai wata shubuha a cikin wannan. Bari mu tambayi malamai. Wannan zai taimake ku ku kauce wa shaiɗan. Sannan kuma kada ku raina wannan nauyi da aka baku. Duk wani aiki na alheri, ko mun kankantarsa, wallahi ba za ka taɓa sani ba, shine wataƙila musabbabin da zai kai ka aljanna. Sau da haka ka dage a matsayinka na shugaba ko wani executive, ya zama to sallah biyar ɗin da za ka yi, kowace irin addu'a ka iya, ka dinga roƙon Allah cewa ya kare ka, ya maka jagora a wannan. Wannan shine shawara ta farko. Shawara ta biyu kuma, da sakatare da ya ce akwai wasu wanda sun fara da su, sun daɗe da su, ba su shigo ba. To ai sakatare, bayan da za a yi da su, Allah shi gafarta mana. Ai shi komai na Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Haka aka gaya annabi. Babu hanyar da bai bi ba kan Abu Talib ya musulunta. Duk abin da za a yi, sai da aka kai gargara gashi zai musulunta, amma Abu Jahal yana zaune a gurin, ya ce kai yanzu za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ya ce a yi haƙuri. Sai ne annabi Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta. Duk inda ka kai da so, ya Rasulullahi, ba kai ne zaka shirye din ba. Saboda haka rashin shigo wasu haka Allah ya so. Kuma na tabbatar da akwai waɗanda ba 'yan ƙungiya ba ne ba, suna zuwa a siya musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Bambancinsa shine ribar da za a ɗora wa waɗancan daban ne da wannan. To ai kawai sai a ƙyale su a haka, haka Allah in Allah ya yi da rabansu su samu sauƙi, Allah ne zai kawo su. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ni suna na Saba Aliyu Indaba. Ina ba da shawara ga mu members, kamar yadda ake magana halin da ƙasa take ciki da kuma halin da muke ciki gaba ɗayan mu. Amma kiran da nake shi ne, wannan minimum share ɗin da yake 15, me zai hana mu a tsakaninmu yanzu mu yi doka cewa ta koma 30 ko 20? A ya shawara ce, yawwa, kuma na fahimta ta ce. Idan mun yi haka, wato za mu iya sauƙawa, saboda halin da ake ciki na ƙasar. Idan ka sa kuɗinka da yawa, misali wanda ake zuwa a raba riba ko wani abu, za ka samu da yawa da yawa. Idan mun kalli yadda abin yake, bayan Allah nan mata sun ɗaya abin da suke ɗiba, kuma mu maza, kamar abin da ake faɗa, muna kasa yin abin da za a yi. Wannan falala ce, kamar abin da malai faɗa, ta Allah ya baka ikon yin wani abu. So to amma idan mun sa a ranmu cewa za mu mai da shi zama 20,000 ko 30, wannan wani abu ne wanda za mu iya sai mu yi. Wanda kuma suke ganin ba za su iya ba, sai su haƙura a ci gaba da suke ba da 15 ɗin. Amma dai ni shawara ce, ba wai na yin fasalin cewa dole ba. Salamu alaikum.
A ba su wannan, aka ware musu ₦500,000.
Alheri Star Multipurpose Cooperative Society. A gaskiya, fi sabilillahi, I really appreciate yadda wannan ƙungiya take. A ce a wannan ƙadami da ake ciki, a ce ƙungiya ta iya samun riba har na wajen miliyan 9 da wani abu, abin alfahari ne kuma ba jinjina mutane. Kuma wani abu guda ɗaya da yake ya burge ni wannan ƙungiyar, wanda shi ne kawo success ɗinta, kuma wanda yake shi ne muke ta ƙoƙari mu ga cewar sauran ƙungiyoyinmu sun kwaikwayi irin wannan business transaction ɗin da Alheri take yi, shi ne fidda kuɗin riba daga cikin kasuwanci. Abin burgewa a nan shine yawanci ƙungiyoyin da muke da su interest suke nema, ba profit ba. Ko mu a cooperative, abin da muka sani, profit muka fi so mu ga an samu, ba interest ba, inda fidda kuɗin ruwa. Tunda inda muke, mafi yawanci 99% na 'yan wannan ƙungiyar dukan musulmai ne, kuma kowa ya san yadda kuɗin ruwa yake.
Sai ga ƙungiya ta ce an kafa ƙungiya, ce su za su islamizing ɗin ƙungiyar, amma a ƙarshe sai su kasa. Sai ga mutum zo da problem, an ɗau kuɗi an bashi, an ɗora masa riba. To me aka masa kenan? Ka kuɗi ruwa ji. Amma wani abun burgiya kuma abun sha'awa da alheri shine duk inda kake da matsalanka da buƙatanka, ba za ka taɓa zuwa wajensu su ɗauko kuɗi su baka ba. Sai dai ku je abin da kake so a siya maka, sannan a ɗaura maka riba na kuma wannan kasuwanci ne. To wannan abin alfahari ne, abin burgiya ne, kuma abin a musu jinjina ne. To duba da lokaci ba zan ja doguwar magana ba. Abin da ya ce gaskiya, management committee na wannan ƙungiya sun cancanci yabo, sun ci kuma a jinjina musu. Assalamu alaikum.
Dividend wanda aka ware masa ₦109,000 ƙofa guda. Assalamu alaikum. Yau wasu 'yan kwamiti a ba su wannan, aka ware musu ₦500,000, shi kuma ₦400,000.
A uban wannan ƙungiya haki.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.